Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, a kan sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wani babban asiri da aka tona a kan Mahamadou Issoufou, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mai sauraro ka sani a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana irin mulkin da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa ba a taɓa mulki da aka samu ci gaba ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar kamar mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna murna da yadda ya zamo shugaban ƙasa a ƙasar Nijar ɗin, kuma yanzu haka mutane da yawa ba sa so ya sauka a kan ƙasar Nijar ɗin. Tabbas mulkin soja mulki ne wanda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas mulki ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka an daina mulkin farar hula an dawo mulkin soja. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka mulkin soja ba shi ne mulki ba. Hakan ne ta sa ta kai ta kawo wani ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Nijar ya fito ya wata magana dangane da Mahamadou Issoufou na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara, domin yana da kyau ka tsaya ka ji wannan maganganu dangane da Mahamadou Issoufou da kuma wasu al'amura dangane da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda al'amuran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
‘Yan uwana, barka, ina muna fata alkhairi. Yau muna 4 ga watan Mars na 2026. ‘Yan uwa, jiya na yi bidiyo dangane da takara ɗan ƙasanmu, laccizon ƙasanmu, Mahamadou Issoufou. To na ga waɗansu ƙila baƙa adawa tana cin su. To bari in ba ku muku waiwayen baya. A da, ni ina cikin mutanen da suke ƙalubalantar Mahamadou Issoufou sosai, wanda saman réseaux sociaux duk kowa ya sani. Ina cikin wanda na ƙalubalantar Mahamadou Issoufou. Amma daga baya cikin bincikenmu, cikin kuma aka ce kana girma wayo na ƙaruwa gare ka. Muhammadu Isu lokacin da yake mulki, 'yan baƙa adawa wanda suke mai baƙa adawa su suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ana ta'addanci cikin ƙasar Nijar. Dan mi? Da a ce Muhammadu Isu ya kasa, bar a yi mai kudeta. Ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa ba wanda a zamanin shi aka kashe soji 200, soji 100 da wani abu, shina saman mulki kamar lokacin Muhammadu Isu. Me ya jawo wannan? Abin da ya jawo wannan abu, an yi ta ta'addanci, an yi ta yin ta'addanci cikin ƙasar Nijar, sai aka ga me ya kamata a yi da a yi mai kudeta.
Muhammadu Iso ya hau iko, ko wata guda ba she ba aka so a yi mai kudeta, sai da aka shirya mai kudeta kusan bakwai waɗanda dai na sani. Aka bi ta hanyoyi ai ta kashin talakawa cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda Muhammadu Iso sojoji su ce bai iya ba, ya kasa, ai mai kudeta. Da yake dai kana gina rami kana faɗa a ciki. Lokacin da Inates aka zo aka babbake Inates, saboda mi? Saboda sojoji su tashi tsaye su yi kudeta, su ce dan mi ana ta kashe su kamar da zanimo. Amma sojojin suka gane da cewa wata milaƙisa ce 'yan adawa suke ƙulla wa Muhammadu Isu. Aka komo lokacin da Shinal Godar aka kashe mutane wanda kowa ya gani. Muhammadu Issoufou ranna ana Conseil des ministres, kowa ya ga kwalla cikin idon Muhammadu Issoufou. Na farko an yi ta irin wannan abu na saboda shi soji 'yan ana taɓa shi to zai tashi shi hasala shi kudeta, kamar yanda ai ga Baba Cani yana bisa mulki. Babu irin ta'addancin da ba a yi cikin jihar Tilaberi, babu irin ta'addancin da ba a yi cikin wajen jihar ta wajen su abin da shahi su Tebaram da sauransu, har aman da ana yi na kuɗi. A tahi wajen Difa ana yin haka na saboda mi? Dan a ce sojoji sun kasa, sun ce sun zaka pour la sauvegarde de la patrie, sun kasa, bar a yi musu kudeta. To akwai abubuwan da an kai ta rasa Muhammadu Issoufou, wanda a lokacin ni ina cikin waɗanda sun kai ta ƙalubalanta Muhammadu Isu. Amma idan ka tsaya ka yi lisayi, 'yan baka adawa su sun kai ta dasa Muhammadu Isu wannan abu. Me ya kawo wannan abu da aka yi? Kun san Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Abin da ya taɓi hanci an ka ce Hausa suka ce idanu ruwa suke yi. Lokacin da ɓulla Boko Haram a cikin ƙasar Najeriya, lokacin Muhammadu Isu zaman shi na ɗan Nijar, makwabci ga Najeriya, ɗan uwa ga Najeriya, Muhammadu Isu ya hito yi magana, yace suna tsaye kai tsaye akan Najeriya. Saboda mi? Idan an ka ce rumbun ɗan uwanka ya faɗa da ya kama da wuta, to sama naka ruwa. Muhammadu Isu ya ce zai ba da gudunmawa 100% bisa ga Najeriya a murƙushe 'yan ta'adda. A lokacin Shekau ya ce Muhammadu Isu shi ma zai taɓa ƙasar Nijar. To, waɗanda suke cewa ai Muhammadu Isu shi ya kawo ta'addanci cikin ƙasar Nijar, wallahi ku tuba ga Allah. Duk abin da yau makwabcinka yake cikin mugun hali, idan kai kana da hankali, kana da imani, za a kama ma ɗan uwanka a kashe wannan wuta da a cikin gidan shi. Muhammadu Isu, ‘'yan adawa shi ba a taɓa ganin wani mutum da yi ‘'yan adawa kan Muhammadu Isu, miyagun ‘'yan adawa waɗanda sun kai ta kitsa ta'addanci, sun kai ta kitsa mugun abu a cikin ƙasar Nijar zamanin Muhammadu Isu. Amma wani abu abin mamaki, sai ka ishi in kana da sa Muhammadu Isu rami, to kai sai ka faɗa cikin wannan rami. Wallahi ‘yan uwa, mu bar shaida zur, mu bar shaida abin da ba mu sani ba. Yau Cani gashi nan da asan mulki, Général d'armée, shugaban ƙasar da ya zaka dan 'yan Nijar, wanda mu muke tunƙawo da shi, muke alfahari da shi. Yau ta'addanci nawa ake yi, sai a ce ai Cani ya ce ya zaka na pour la sauvegarde de la patrie. To 'yan adawan nan suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, suke ta'addanci cikin jihar Tilaberi, suke ta'addanci wajen su Tebaram da sauransu, nan in katta wajen Difa da sauransu, nan in katta wajen Maraɗi, wajen iyakan Najeriya da sauransu. Saboda mi? Dan a ce CNSP ta kasa, kuma ta Allah ba tasu ba. Muna tare da CNSP 100%, muna tare da gouvernement de Abdurrahman Tchiani, muna tare da ƙasar mu ta Nijar, ba gudu ba ja da baya. Amma mu muna baya ga Muhammadu Isu akan candidat shi bisa ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna baya gare shi 100%, saboda aka ce da nasu gara naka. Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya daga darajar Nijar da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas babu shakka duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar Tabbas zai tabbatar da cewa a yanzu haka mulkin da ake gabatarwa a ƙasar Nijar mulki ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su yi alfahari da shi, haka zalika kuma ya kamata a ce mutane da yawa su yi tutiya da shi. Domin a yanzu haka babu shakka duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin zai tabbatar da cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaba wanda ya kamata a karrama, haka zalika kuma a bi shi sau da ƙafa domin ya ga cewa ya ci gaba da gudanar da ayyukan da yake gudanarwa a ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka muna fatan Allah ya tsare shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani daga sharrin duk wani mai sharri. Amin summa amin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka ji wata magana a yanzu haka dangane da yadda Mahamadou Issoufou aka yi wasu al'amura a lokacin da wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yake bayyanawa kuma yake ba da labari akan al'amuran rayuwa akan ƙasar Nijar da Mahamadou Issoufou. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin kuwa mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a yanzu haka. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka ji mutane da yawa suna bayyanawa dangane da al'amuran da suka faru a ƙasar Nijar? Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu. Mun gode.